Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Zuciyar Mutum, kashi na huɗu. Kallon Mahir ta yi da wani mugun kallo da ya yi wani tsuru-tsuru da shi kamar wanda ya yi wani mugun laifi. Au, Fadila, ke ce yau a gidanmu? Lalle kuwa mun yi babbar baƙuwa. Yaƙe Fadila ta yi, tana jin zuciyarta kamar ta yi bindiga saboda kishi. Zama ta yi kan kujera tana kallon Rina. Ina babies ɗina? ‘Yar dariya Rina ta yi, tana zama kan kujerar da ke fuskantar Fadilar, shi ma ya zauna kusa da ita. Wallahi suna gurin mama tun jiya, haka kawai suka tada rigimarsu, wai dole lallai sai na kai su gurin mama, shi ne Habibi ya kai su da Jummai. Kai Fadila ta jinjina tana ƙara maimaita kalmar Habibi cikin ranta na suya. Miƙewa Rina ta yi tana cewa bari ta kawo mata ruwa, ta shige kicin. Ido suka zuba wa juna ya sauke ajiyar zuciya. Shi fa shi yasa baya son matsalar mata, wallahi sun cika kishi. Yanzu fi sabilillahi dan ya kasance da matarsa, dubi irin kallon tuhumar da take masa, ko zina yayi ai iyakaci kenan. Yarina za ta ji idan ta san alakar da ke tsakaninsa da Fadila bayan ta ‘yan uwantaka da take tunanin babu wata bayanta. Fitowar Rina ya samu sauƙin mugun kallon da Fadilan take jefa masa. Kai ya girgiza ya tashi ya haye sama, ya bar sunan falon. Rina na baje mata kayan motsa baki gabanta. Sama-sama take jan Fadila da hira, duk da ta lura kamar hankalinta ya yi wani gurin. Tsawon minti 30 suna zaune, jefi-jefi Rina na kawo mata hira tana ba ta amsa da eh ko a'a. Fitowa ya yi sanye da ƙananan kaya. Gajeren wando da riga mai yankakken hannu, gashin kansa ya yi masa ponytail a tsakiya, wasu sun zubo goshinsa da bayansa. Da ido Fadila ta bi shi kamar ta haɗiye, ita Rina ma bata lura da fitowarsa ba, hankalinta ya yi kan waya suna chat da yayi Ramlat. Yanayin kallon da suke wa juna shi da Fadila, ka san magana suke da ido, ko daga yadda ta turo baki ta ɗauke kai gefe. Sai da ya zauna sannan Rina ta ɗago tana murmushi. Habibi, barka da fitowa. Kafin ya kai gaba ta amsa, wayarsa ta hau ringing. Ɗaukar wayar ya da sauri ya bar falon. Jim kaɗan sai gashi ya dawo. Abu ya taso yanzu gurin aiki, zan koma Moscow, yanzu nan daga can zan je Canada. Suna buƙatar taimakon gaggawa na wani terrorist attack da aka kai musu ɗazu. Ana buƙatar bincike da gano inda suke saboda sun yi garkuwa da mutane. Daga Rina har Fadila jikinsu ya yi sanyi, suka bi shi da kallo ya haura sama a guje. Ajiyar zuciya suka sauke a tare, suka kalli juna kowa da abun da ke cikin ransa. Ko minti 5 bai yi ba sai gashi cikin kakinsa na sojoji, bayansa da katuwar jakar makamai. Miƙewa Rina ta yi ta nufesa tana ƙara jinjina irin kyau da kayan suke masa. Idansa kawai da ke a buɗe ya ƙara haskaka shi. Kam ta rungume sa tana jin kamar kar ta bar shi ya tafi. A duk lokacin da irin wannan abun ya taso mai haɗarin gaske, ba ta iya runtsawa har sai ya kira ta, ya sanar mata da samun nasararsu. Goshinta ya sumbata ya wuce da sauri suka biyo shi ita da Fadila. Idan ka ga yadda sojojin nan suka yi layi, suka kame masa kowa sanye da kayansa, sai abun ya baka sha'awa da ƙayatarwa. Ba za ma ka ce suna numfashi ba, suna tsaye ya gama musu jawabi suna ba shi amsa da yassa a tare. Suna gamawa suka kame tare da sarawa kafin a guje suka shige mota. Juyawa ya kalli Rina da idon take cike tab da hawaye. Ƙara rungume ta yi kan ƙirjinsa, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Take care, alright? I love you." Kai ta ɗaga masa. Hawayen idonta da take ƙoƙarin hana su zubowa suka biyo kuncinta. Hannu ya kai ya goge su, ya ƙara sumbatar goshinta. Da a ce Rina za ta juya daga kallon da Fadila ke mata, to da tabbas babu abin da zai hana ƙasar gurin ta tsage ta nutse cikinta. Shi da ke fuskantar Fadilan shi kaɗai ya lura da kallon nata. Ajiyar zuciya ya sauke ya janye Rina daga jikinsa yana kallon Fadila. Yanzu za ki tafi mu je na sauke ki ko sai an jima? Bai ma gama maganar ba ta wuce fu ta shige motarsa. Da ido suka bi ta gaba ɗaya ya taune harshe. Wai what is wrong with this girl da ke ƙoƙarin tona musu asiri? Bai shirya fuskantar Rina da wannan bom ɗin ba. Yana tsoron ranar da wannan asirin zai tono. Shi ba ma abocin zina ba, amma Fadila ya rasa dalilin da ya sa duk lokacin da suke tare baya raba kanshi da ita. Murmushi ya yi mai kama da yaƙe. Bari mu je baby, zan kira ki, alright? Kai kawai ta ɗaga masa tana kallonsa har ya shige mota suka fice daga gidan. Sam bata damu da tafiyar Fadilan ba, saboda tana cikin alhinin tafiyar Mahir da kuma inda zai je. Yau tsawon sati 2 kenan da tafiyar Mahir. Duka-duka cikin kwanakin nan za ka ƙirga wayar da suka yi.
Bata damu kanta sosai ba, saboda ita ma kanta ta yi busy da wasu cases da suke buƙatar taimakonta. Baby Abla da Annur bata ɗauko su ba gurin mama, ta bar su can don bata samun zama sosai. Cikin cases ɗin da za ta kare akwai wanda ya fi ɗaukar mata hankali. Tun daga Kano suka yi tattaki suka neme ta don ta tsaya a kai. Yarinya ce ƙarama da bata wuce shekara 17 ba, da ke zaune da matar uba take gana mata azaba, bayan rasuwar mahaifiyarta ya ƙara aure. Shekara 2 da auren baban nasu ya fara neman wani auren, dan sai yake ganin mace guda ba za ta maye masa gurbin tsohuwar matarsa ba. Rana ɗaya aka wayi gari uban yarinyar ya mutu, ta sanadin abincin da ake tunanin ita 'yar tasa ta bashi ya ci. Da aka yi bincike aka gano guba ce mai ƙarfi aka zuba cikin abincin nashi da ta yi sanadin ajalinsa. Matar uban ta tara jama'a gida tana ihu da kururuwar yarinyar ta kashe mata miji. Tana cewa dama yana kuka da ita saboda tana jawo masa abin magana. Ta daina ganin mutuncin ubanta. Gashi yanzu ta ga bayansa kamar yadda ta sha furtawa. Yanzu bincike da ake, ita yarinyar tana can kulle a cell, za a fara zuwa kotu. Lawyers wajen biyu ne suka tsaya mata da suka gaza saboda rashin ƙwararrun hujjoji da za su kare ta. Saboda yadda ta shiga cikin trauma, ba ta iya furta komai sai ba ita ta kashe mahaifinta ba. Ba ta ci ba ta sha sai kuka. Sosai Rina ta tausaya wa yarinyar, ta kuma ci alwashin tsayawa kan shari'ar har Allah ya ba su nasara. Ta tara hujjoji masu tarin yawa da ke nuni da matar baban ke da hannu cikin kisar. Dangin iyayen yarinya suna cikin matsanancin tashin hankali matuƙa, don ba su da komai sai Allah da suka dogara da shi. Kaya take haɗawa cikin ƙaramin akwati, tana waya. Yaya Ramlat, tafiyar ta kama dole sai na je ne. Jibi za a shiga kotu, ina buƙatar na je da kaina don samun amsan wasu tambayoyi game da case ɗin. Murya ce mai sanyi ta yi magana daga ɗaya ɓangaren da har ta fi ta Rina sanyi. Yaushe za ki dawo? Agogon hannun Rina ta kalla da ke nuna mata ƙarfe 10 na safe, 12 jirgin zai tashi. Insha Allahu da zarar mun gama da case ɗin zan dawo. Ku taya ni da addu'a Allah ya bani nasara. Insha Allahu za ki samu nasara. Ɗan jim Rina ta yi tana sauraron ta. Akwai tambayoyi da yawa da take so ta yi mata, amma ta bar su cikin ranta. Zama ta yi tana jan numfashi mai ƙarfi ta fesar a hankali. Ta ce, yaya naki jikin? Hope babu wata matsala yanzu ko? Sai da ta ɗauki wajen minti 2 bata ce komai ba, sai fitar numfashinta kawai da Rina take ji ta cikin wayar. Babu abin da Ramlat ta bari na mahaifiyarsu tun daga sanyinsu, haƙuri da rashin magana. I am fine, kawai ina craving ɗin nama ne, baban Haidar zai tawo min da shi idan ya taso. Ƙarya, ƙarya, shi ne kalmar da Rina ke maimaitawa cikin ranta. Ta san babu wani naman da zai kawo, da a ce zai kawo da ba za ta furta mata buƙatar ta ba. Yaya Ramlat, wai dole ne zama da shi? Ki rabu da shi mana, ko ana dole ne? Murmushi Ramlat ta yi, Rina har yanzu yarinya ce. To idan ta fito ta je ina? Yara uku ne ke gabanta yanzu ga ciki. Shikenan kuma sai ta kwaso yara, ta dawo gida ta ɗora wa iyaye nauyi suna fama da kai. Ga wanda ya zama dole ma ya yi musu bai damu da su ba, ina kuma ga wani. Aure ai komai rashin daɗinsa, rabuwarsa babu daɗi bare ita da take da yara. Bata ce komai ba sai murmushin da ta ci gaba da yi. Hakan ya tabbatar wa da Rina ba za ta ce komai ɗin ba. Ajiyar zuciya ta ja mai ƙarfi. Yanzu idan ta ce ta turo account number, ta tura mata kuɗi babu amfani, tunda baya bari ta fita bare ta samu ɗan aike, ta siyi abin da take sha'awar ci. Wani lokacin sai dai Rina ta aika Khalil ya je da kanshi ya kawo wa Ramlat ɗin, idan baban Haidar ɗin baya nan. Zan aika wa Khalil kuɗi ya siyo miki ya kawo miki gida. Baban Haidar baya nan ko? Eh, yana gurin aiki. To shikenan, zan bashi mota don ya yi sauri. Ki kula da kanki da su Haidar. To na gode, Allah ya. It Rina ta kashe wayar zuciyarta na zafi, har wani hawaye ne ke bin kuncinta. Halin da yaya Ramlat ke ciki abin a tausaya mata ne, basu da ikon yin wani abu a kai. Mama ta kira ta ce Khalil ya zo, maza ya ɗauki mota ya je gidan Ramlat, ya kai mata saƙo kafin ta tafi. Ita ma maman bata ce komai ba don ta san kwanan zancen. Addu'a ta ƙara yi wa Rina kan tafiyar da za ta yi ta bawa su Annur suka gaisa. Ko cikakken minti 20 Khalil bai yi ba, ya ƙaraso. Kuɗi ta bashi da yawa ta sa ya siya wa Ramlat kayan ciye-ciye da sauransu. Tana hanya ta kira Mahir da basu yi waya ba tun shekaran jiya. Sai text da suka yi yake ce mata suna gurin aiki ne can Afghanistan. Ya san da tafiyar, don haka shi ma fatan alkhairi ya yi mata da samun nasara suka rabu. 12 daidai jirgin ta ya ɗaga zuwa Kano. A can ɓangaren Ramlat, cikin sanyin jiki ta janye wayar daga kunnenta, ta zuba mata ido tana jin ƙaunar 'yar uwar tata. Hakika duk 'yan uwan da suka kasance kamar Rina masu damuwa da damuwar 'yan uwansu, to tabbas babu wani bara gurbi da zai shiga tsakaninsu. Su Haidar da ke cin abinci farar shinkafa da mai tsakar falon ta kalla.
Shikenan dai abincin a ko da yaushe. Allah ma ya taimake ta ya ajiye musu buhun shinkafar da man. Babu zancen magi sai gishiri. Inda Allah ya taimake ta tana da ɗan canji ne take fita ta siyo musu ɗan dunƙule su barbaɗa kan abincin. Yanda suke cin abincin cikin nutsuwa, fuska babu annuri, zaka san su kansu yaran sun gaji da cimar da ake basu a kullum babu sauyi. Haidar ne babba da ke da shekara 5, sai Muniba da ke binsa, sai Aliyu wanda shine ta ɗan samu tazara tsakaninsa da Muniba. Babu zato ta ji ƙarar mashin. A firgice take kallon tsakar gidan ta windon ɗakin. Me ya dawo da baban Haidar kuma? A sanin ta bai cika dawowa ba idan ya fita sai dare, wani lokacin ma sai sun yi bacci. Su kansu yaran sai suka yi wani tsuru-tsuru da su, alamun idan mahaifin nasu na nan ba su sakewa, a takure suke. A hanzarce ta tashi cike da fargaba tana addu'a Allah ya sa Khalil kar ya zo yanzu. Jin sallamar baban Haidar cikin falon ta ƙara rikicewa. Sannu da zuwa, baban Haidar. Ta nufesa tana ƙoƙarin karɓar ledar da ke hannunsa. Tsawa ya daka mata ya janye ledar da take ƙoƙarin karɓa. Ke, mene haka? Kauce ki bani guri, mayyar banza da wofi. A sanye ta koma gefe ta bashi hanya ya ƙarasa shigowa falon. Guri ya samu ya zauna riƙe da ledar kamar za a ƙwace. Haidar da ke da wayo sosai ya taɓa ‘yan uwan nasa, suka haɗa baki suna masa sannu da zuwa. Daddy, sannu da zuwa. Yawwa, ya furta babu wani kulawa bare ya ji yaya yaran nasa suke. Ramlat ya kalla da ke tsaye har yanzu ta kasa zama. Tsaki ya ja mai ƙarfi da faɗa yake magana. In an ce mata matsala ne da ku ce ba haka ba. Kin ja kin tsaya min ƙerere a kai, ko ni kike so na ɗauko wa kaina ruwan shan ne? Ki har yanzu baki iya tattalin miji ba, sai iya ɗaukar ciki kawai kika iya? Ajiyar zuciya ta sauke da murmushi kan fuskarta, amma kallo ɗaya za ka yi mata ka hango tsantsar fargaba da tashin hankali da ke tattare da ita. Addu'a kawai take cikin ranta Allah ya sa kar Khalil ya zo. Kai haƙuri, baban Haidar. Juyawa ta yi da sauri ta fice. Ɗan kicin ɗinsu da ke nan tsakar gidan ta shige ta ɗauko masa ruwa da kof ta ɗora kan plate. Gabansa ta ajiye kayan ta koma kusa da yaran da suka kafe baban nasu da ido sun takure guri ɗaya. Lafiyayyar gashin kaza ya juye kan plate ɗin da ta ajiye masa. A take falon ya kaure da ƙamshi. Daga Ramlat har su Haidar sai da suka haɗiye yawu. Idan su ƙurr kan plate ɗin. Haka suka zuba masa ido yana yagar kazar nan hannu baka hannu ƙwarya, yana korawa da lemu mai sanyi. Duk loma ɗaya idan ya yi sai sun haɗiye yawu. Sai da ya ci ya yi nak, sannan ya tura musu ɗan ƙafar kazar da hanji, sai ‘yar tsoka da fiffike guda ɗaya. Gashi nan ki raba musu, kun zuba min ido kamar wasu mayu. Haba, wannan masifa! Na baku na safe, na rana, dare, baku godiyar Allah. Na fita na yi yawo, ‘yar kazar ma ku bar ni na ci kun sa ni gaba salon na ƙware. Kina koya wa yarana kwaɗayi, tun wuri ki san irin tarbiyyar da zaki ba wa yarana, ba zan lamunci wannan ba. Bata ce komai ba ta ɗauki plate ɗin ta kwacaccala shi ta ba wa yaran. Yana ƙoƙarin miƙewa zai fice, sai ga muryar Khalil yana rafka sallama. Ya shigo kai tsaye da kaya niƙi-niƙi, gaban Ramlat in yayi dubu ne ya faɗi. Har wani gumi ke zubo mata, ta miƙe da sauri za ta fice ta tare shi. Khalil ɗin ya sawo kai cikin falon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalman da take furtawa kenan cikin ranta. Turus ya tsaya yana kallon baban Haidar da ya ɓata rai tun shigowar Khalil ɗin. Jininsu san bai haɗu ba, yanda Khalil ke ji da ƙuruciya baya ganin girman baban Haidar, saboda halin da yayar tasu ke ciki. Mugun haɗe rai Khalil ya yi, ya ƙarasa shigowa cikin falon da wata izza kace ɗakin mama ne. A guje su Haidar suka nufe sa ya ajiye kayan yana dariya ya rungume su. Ɗagowa ya kalli Ramlat da ke kallon baban Haidar, da ke bin Khalil ɗin da mugun kallo, fuskar nan ta yi jazur da ita saboda ɓacin rai. Yaya Ramlat, ga saƙo, in ji yaya Rina. Khalil, me yasa baka da kunya ne? Baka ga baban Haidar bane ba za ka gaishe shi ba? Fuska babu walwala, bai kalle shi ba a cunkushe ce barka dai. Ji Ramlat ta yi kamar ta nutse a gurin saboda kunya. Ta san Khalil da taurin kai. A fusace ta rufe shi da faɗa, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Iya fusata kuwa baban Haidar ya yi, bakinsa na kumfa ya rufe Ramlat ɗin ita ma da faɗa. Babu ruwansa da ɗan uwanta da kuma ‘'ya'yanta da ke gurin, don shi laifin ita Ramlat ɗin yake gani. Faɗan me kike masa? Idan baki nuna masa bani da daraja gurinki ba, ai ba zai rena ni ba. Bare ya dinga tunanin haɗa kafaɗa da ni tunda yana ganin kanmu ɗaya. Duk munafurcinki da ƙulle-ƙullenki ina sane, ki ci gaba da nuna wa ‘'yan uwanki na gaza da ke da yarana. Annamimiya mai baƙin hali da farar ƙafa. Na yi da na sanin aurenki. A zuciya Khalil ya tashi zai mayar masa da martani, yana huci Ramlat ta daka masa tsawa. Ka fice a nan, Khalil. Fu ya juya a zuciya ya fice, zuciyarsa na ta farfasa. Ajiyar zuciya Ramlat ta sauke ta juyo tana kallon baban Haidar da ke zuba uban huci, jikinsa har rawa yake saboda bala'i.
Baki ta buɗe za ta bashi haƙuri, ya ɗauke ta da wani mahaukacin mari. Baki isa ki tozarta ni ba, duk abun da nake miki baki gani ba, sai kin sa duniya tana min kallon mara imani? Wallahi daga yau kika ƙara kiran wani, kika ce masa ya kawo miki wani abu a gidan nan, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Mara mutuncin banza da wofi. Hankaɗe ta yi da mugun ƙarfi ta kuwa tafi, ji kake gum, ta yi mugun haɗuwa da bango. Zubewa ta yi ƙasa riƙe da cikinta da take ji kamar ana tsinka mata hanji. A fusace ya fice yana huci, bai damu da kukan su Haidar ba, bare ya juyo ya ga wani hali take ciki. A guje suka nufi uwar tasu da ke kwance a ƙasa tana murƙususu. Da ƙyar ta ɗago tana kallon yaran da ke kuka kamar ransu zai fita. Murmushin ƙarfin hali ta yi ta yunƙura da ƙyar ta miƙe zaune tana cije baki. Ku daina kuka, babu abun da ya same ni. Haidar, je ka kira min anti. A guji yaron ya fice, ta ja hannun Muniba da Aliyu ta rungume. Sosai take ƙoƙarin dirifin, tana jin yadda numfashinta ke barazanar ɗaukewa. Cikin ikon Allah sai ga Haidar da anti, dawowarta kenan daga asibitin, tana aikin metron. Suna mutunci sosai da matar, kusan ta san duk abubuwan da ke faruwa da Ramlat ɗin. Wani lokacin ita ke zuwa ta kula da ita duk lokacin da ya yi mata irin wannan dukan. A hanzarci anti ta kan Ramlat da idon ta ke barazanar rufewa. Ta tsorata matuƙa da jinin da ta ga Ramlat ɗin ke zaune cikinsa. Hankali tashe ta kama Ramlat ɗin suka fito jiki na rawa. Tana ƙoƙarin kiran yaronta Imrana da ke da adaidaita sahu a waya. Sai ga muryar Khalil ɗin ya dawo. Ashe ya manta da wayarsa da ita kanta Ramlat ɗin bata lura da ita ba. A hargitse ya kansu. Anti ta sauke ajiyar zuciya. Yauwa Khalil, kama min ita mu kai ta asibiti. Cikin matsanancin tashin hankali ya suri Ramlat da ta sume lokacin, dan ba ƙaramin bilidin take ba. A guje waje da ita, anti ta kama su Muniba da ke kuka har lokacin, suka fito suka shiga mota. Ikon Allah ne kawai ya kai su asibitin, dan gudu Khalil ke zubawa kamar za su tashi sama. A gaggauce suka karɓe su zuwa tiyata. Ajiyar zuciya Khalil ya ja mai ƙarfi, ya rungume su Haidar da ke kuka suna ba da labarin Abba ne da Kimomi. Waya ya ciro cikin ƙunar zuciya ya kira mama, yake shaida mata abun da ke faruwa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga su ita da Abba cikin tashin hankali. Duk irin haƙuri na mama, wannan lokacin kasa jurewa ta kalli Abba cikin muryar mugun sanyi. Ta ce, karɓo min takardar ‘yata, ta gama auren. Ido Abba ya zuba mata, ta ɗauke kai ta mayar kan Khalil da ke murmushin jin daɗin hukuncin da mama ta yanke. Anti da ke gefe riƙe da Aliyu da ke barci, ta ce, don Allah ki haƙuri mama, kar ki saurin yanke hukunci. Na san zaman Ramlat da Hamza babu daɗi, amma ko don saboda yara a duba lamarin, a zauna da su gaba ɗaya a sulhunta. Kallonta mama ta yi da murmushi mai ciwo kan fuskar tata. Saratu, Ramlat ta gama zama gidan Hamza, duk irin abubuwan da yake mata ba son ta ne ba ma yi ba, kawaici ne nake masa, saboda yara, amma tun da baya ganin haka, ba zai hallaka min ya a banza ba. Ajiyar zuciya anti ta yi, ba ta ƙara cewa komai ba. Shi ma Abba bai ce komai ba sai kallon mama da yake yi. An ce mai haƙuri bai iya fushi ba. Tunda ta furta cewar sai Hamza ya saki Ramlat, to sai ya sake ta. Babu wani magana ko ban haƙuri da zai canza ma Amina mama ra'ayi. Shi ma kuma ya goyi bayanta 100%. Dama yana shiru ne kawai tunda ba shi da wani iko a yanzu da Ramlat, kamar yadda Hamza yake da iko da ita. To, lallai baban Haidar ya cika azzalumi, annamimi, kuma mugu. Ba na yi wa kowace mace fatan samun miji irin baban Haidar, domin kuwa irin wannan zama nasu, ai ko baiwa ya samu iyaka. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin, da kuma jin yadda labarin za ta kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Muttaja.